Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da ganawa a cikin shiri na musamman. A yau shirin namu ya yi kafa da kafa ya gayyato mu Salisu Musa Gulu Tofa da Rimin Gado. Za mu so mu ji sunan.
To, masha Allah, alhamdulillah. Ni sunana ne Salisu Musa Gudu, retired, ɗan takarar majalisar jiha da wakiltar Rimin Gado da Tofa.
Shin ya kake ganin karɓuwar takarar Abba Ganduje?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A wannan tambaya na ji daɗin ta, ba don komai ba, shi ɗan takararmu na tarayya, Injiniya Abba Ganduje, wanda ake laƙabi da Abba na matasa, Abba na kowa. To, alhamdulillahi, a zahirin gaskiya mu muna shiga lungu da saƙo, kuma yadda matasa suke ba mu goyon baya, sun karɓi wannan tafiya ta wannan bawan Allah. Ba don komai ba, na farko suna ganin cewa shi kansa ɗan uwansu ne matashi. Na biyu kuma, dama tun da aka fara Abba ya fito, Abba, mutane suna ta ɗoki, sun ƙagara ya fito wannan takara, har Allah Ubangiji ya amsa mana addu'a mu, aka amince kuma ya fito takarar nan. To, mutane sun yi godiya ta musamman. Na biyu, daga lokacin da Abba ya fara shiga lunguna, saƙuna, dukan ku shaidu ne, ya zo Rimin Gado, ba a sanan ma zai zo ba, amma yadda ya zo, jama'a da suka zo wajen karɓar Abba, za ka iya cewa kamar bakon shugaban ƙasa aka yi, domin garin ya cika gaba ɗaya, babu gun wucewa. Duk wanda ya je Rimin Gado a lokacin ya gani. Shi ita ce farkon fitarsa. Juma'a da ta wuce, alhamdulillah, ya shiga garin Tofa. Garin Tofa kuma ba a magana, domin garin gaba ɗaya ɗinkewa ne. Kuma da ni aka yi zagayen nan lungu da saƙo, gida-gida, muka je asibiti, aka yi gaishe-gaishe mara lafiya wanda suka mutu, aka je tsofaffi, aka gaida su. Tun safe muke wannan abu, wallahi sai da muka kai wajen ƙarfe 6 a garin Tofa, kuma munna ake, kuma ba a gaji ba.
Ana ganin da cewa ba zai iya ba, ya aka yi iya?
To, wannan na ga hasashe ne na wasu mutane. Ai sai an gwada mutum za a san zai iya ko ba zai iya ba. To, alhamdulillah, yanzu kowa ya gamsu, ya tabbatar Injiniya Abba jajirtacce ne, gogaggen matashi ne, kuma zai iya wannan harka.
Suka yi yunƙuro.
Zance na gaskiya akwai dalilai da, amma zan ɗan takaita miki. Na farko, wanda yake kan kujerar nan shekara 16 yake akan kujerar nan, babu ofa 16, babu ma'amala. Idan ya tafi Abuja nan ba za a sake ganin sai zaɓe ya zaɓo. Ba zuwa gaisuwa inda aka yi jana'iza, aka rasu ko aka yi labari, babu wani cikakken ma'amala tsakaninsa da mutane. Abin da ya ɗauka, in zaɓe ya zo, ya zo ya ba da kuɗi, ana ban zaki ana ma laƙabi da zomo zomo. To, zomon nan ka san zomo kafin ka kama sai ka ci wuya, sai ka ci kuɗi.
Zaɓe mai zuwa zan kama zomon nan.
Garin ɗan takara ne mai ci ne yanzu na majalisar jiha ya kasa siye. Aka yi mun magana kuma na je na same kuma ya siyo ya baya, ni na kai da kaina. Haka zalika akwai wani gari ma sun yi magana sola a masallacinsu, da ni aka kai kuɗin, ya ba da izini a haɗa musu sola a masallacin Juma'a, ita ma a garin, a ƙasar Rimin Gado, garin Doka Dawa.
Waɗanne shawarwari kake gani?
To, shawarwari na na ƙarshe, na farko dai muna wa Allah godiya, muna kuma A wannan tafiya ta muna roƙon jama'a, yadda muka fito da wannan tsari, muna son mutane su ba mu amana ko mun sha.
a wannan tafiya.
To, wannan ita ce ta sa matasa suka yunkuro, suka ga tun daga matashi dan uwansu Sai sun kawo sauyi.
sun kawo sauyi. Matashi.
Matashi dan uwansu. Kuma alhamdulillah, tun kafin ya hau ma an fara gani, domin akwai wuraren da ya kaddamar da ayyuka wanda bai hau ba ma, kuma ya kaddamar da ayyuka na ci gaba. Kowa ya san irin ci gaban da ya kawo, tunda daga sanda ya fara fita zuwa ni ta hanya ta ma, Injiniya Abba Ganduje ya kaddamar da ayyuka a lunguna da saguna wanda ni ta hanya ta na baya.
Kana da misalin su?
Alhamdulillah, kama a Rimin Gado Local Government akwai garin da suka yi min kuka, an gina musu rijiyar burtsatse guda biyu, amma babu inji wanda za su yi famfin ruwa. Ni aka nema a roƙi arziki, kuma na je na samu Injiniya Abba, nan take ba da izinin a siyo wannan janareto.
Yadda muka fito da wannan tsari, muna son mutane su ba mu amana, kuma insha Allah za mu riƙe musu amana zuwa kakar zaɓe ta 2023 a tabbatar da cewa mun kai ga nasara, ba don komai ba, domin shi da ni da shi mu samu damar aiwatar da aikuna wanda aka yi alƙawura, wanda in Allah da kuma za a samu canji. Kuma daga ƙarshe, babbar godiya da zan yi da mai girma gwamnan jihar Kano da shi jajirtaccen wannan ɗan takara, Injiniya Abba Ganduje. Akwai hanyar mu ta Gulu wanda an daɗe muna buƙata a zo a kammala mana wannan aiki, amma cikin ikon Allah, cikin jajircewar shi wannan ɗan takara namu, Injiniya Abba Ganduje, ba dare ba rana ina shige da fice har sai da ya an tabbatar da an zo an ci gaba da wannan aikin hanya. A yanzu haka an fara wannan aiki tun ranar Asabar da ta wuce, kuma aiki kullum yanzu aiki.
Masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da Mejo Salisu Musa. Sai ku biyo mu a wani shirin mai zuwa.